Kashi na 22.
Likita, barka da safiya.
A'a, barka ka dai. Ya iyali?
Alhamdulillah wallahi.
Sannu.
Yaya mara lahiya ta? Da fatan dai da sauƙi.
A, ya yi garau, he's okay. He even want to go, ni ne na ce sai ya zauna ya jira ka.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ina mamakin yadda aka yi suka ƙaƙwasa ba wurin ga, musamman ma shi Jamilu. Wai shin akwai sauran kuɗi da ban biya ku ba shin?
No, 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 no. Ai nurse ta ce wai ka biya komai.
To bayan tahiya ta dai jiya ba a ƙara yi mashi komai ba an.
A'a, ai shi yasa na gaya maka na ce ba wani matsala. We only make sure that he took his drugs as when it is due.
To alhamdulillah, na gode.
Thank you very much, Malam Ayuba.
A'a, babu komai likita.
Gaskiya ka burge ni. Ai ba kowane irin mutum ne mai wadata yake kula da wanda ya buge ba a yawancin lokutan. Sai ka ga cewan ba su ma ko kulawa da su. Amma kai kuma ga ka nan kai ne ka ɗauka, ka kawo, an ka tsaya cewan dole sai an masa magani kafin ka je makwancinka. Gaskiya I'm impressed.
Likita, ai haki ya rataye ga wuyanmu. Ke san shi haɗari da kika gani na yi ba tanajin shi aka yi ba.
It's true.
Zuwa shi kai katsam.
That's right.
To in ka ya taho to ka ɗauki ƙaddara.
It's true.
Inda mutane suna ganewa duk in haɗari ya haɗa ka da wanda ka hi ƙarhi, to ka taimaka mai ko da shi abai da gaskiya.
It's true.
Bare mutanen ga abin a taimaka musu suke. Sannan shi ɗan uwa ne wannan Yusuf ɗan halanin duk ya faɗa min halin da suke ciki.
Kai.
Shi ya sa na ƙara tausayawa. Ke ji dalilin da ya sa na ƙara tsayawa tsayin daka in ga an diba lahiya ta. Ke ji dalili.
That is true.
Yawo to kuma ni ko da yaushe cikin rayuwata in har na taimaki wanda na ƙarhi to wallahi daɗi na kaji.
Ka gani?
Kuma ni inda duk ma masu kuɗi za su yi hali irin nawa, ai ni ina ga da an ji daɗi duniya Allah.
Ai malam, inda a ce duk masu kuɗi za su yi hali irin naka, to in gaya maka in maka ta mahaukaci. Ai da ba mu kaɗai ba, duniya gaba ɗaya da an zauna lafiya, ba ma al'umma ma ba kaɗai.
To likita, ni dai kan alhamdulillah.
Kai.
Na gode da Allah shi baka ni irin wanga zuciya ta taimakawa.
Thank you very much.
Kuma duk in nayi wallahi ina jin daɗi.
Thank you very much.
Ni dai wallahi na gode da irin zuciyar da Allah ya baka ni.
Gaskiya.
Kuma har in na taimaka to ni dai wallahi ina jin daɗi.
That is true.
Wai yanzu ina mara lahiyan shike?
Haba, ai yana ciki. Ya samu sauƙi yanzu. Ina ga ɗan uwan shi ma na tare da shi.
To na gode, bari in tai gare su.
A to shi kenan.
Eh, in duk yadda muka yi zaki cike ja.
To, thank you very much. Thank you very much. And nurse, kin ko kewaye marasa lafiya nan duka da aka kawo yau?
Barka da asuba. Ikon Allah.
Sannu da zuwa yallaɓai.
Sannu sannu sannu.
Jamilu, kaga murya ta warware,
A alhamdulillah
A jiki alhamdulillah,
an samu sauƙi.
an samu
alhamdulillah wallahi.
To masha Allah, yaya jikin naka?
sauƙi yallaɓai. Alhamdulillah. A jiki sai godiya yallaɓai.
To masha Allah, alhamdulillah.
Wallahi jiki alhamdulillah.
To yanzu ai sai ku shirya mu kama hanya ko ku kama hanyar gida.
A ai jikina yayi garau, ji nake kaman ba ciwo a jikina ma ranka ya daɗe.
To alhamdulillah, na ji daɗin haka.
Ikon Allah.
To ai
Eh.
Wallahi kuwa.
kawai ku tashi mu kama hanya mu tafi.
Gaskiya dai.
Gaskiya banda ma dan ka cije, ai da tun jiya mun bar asibitin nan.
Gaskiya ne to.
Wallahi ko yallaɓai.
Wannan haka ne.
To babu komai, ƙara dai da kun ka kwana.
To alhamdulillah.
Eh, yanzu ba gashi ba za ka hita da ƙarhinka.
Alhamdulillah. Gaskiya
To gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
kan wallahi. To yallaɓai, kin ce mu zo mu tafi. Yanzu kuma ina za mu je?
Ɗan Fulani.
Ye?
Ko ne in ka kwantar da hankalinka ai za ka ga inda za mu na. Ko yanzu ni dai ka biyo ni mu tai in gwada muku wani wuri, in yi so da can sai kuma in tai in saka ko mota in baku kuɗin mota ku kama hanyar gida ko kuwa?
To haka ne kam. To alhamdulillah,
Eh, to
Eh?
alhamdulillah.
amma yallaɓai har yanzu dai muna da buƙatan fa mu ɗan kewaye gari ko Allah zai sa mu ɗan samu wani abu wanda za mu je gida da shi.
Ƙwarai kuwa, ye, mu koma can ƙauyen mu danga.
Jamilu, gakka damu.
Na? To shi kenan yallaɓai.
Za mu yanzu zagayawa za mu in tai in gwada muku inda in yi so in ma zagaya za ku yi ku tai biɗa aiki sai ku tafi.
Eh, alhamdulillah.
To,
Amma yanzu ni dai ku biyo ni ku fara zuwa in tai in gwada muku inda za mu tafi ko?
to alhamdulillah,
To shi kenan yallaɓai.
Eh, mu tafi.
Alhamdulillah.
alhamdulillah.
Likita, to a huta lafiya.
Eh. Ye, to,
To, Malam Ayuba,
Na gode.
madalla, madalla,
na gode fa. Thank you very much.
Allah shi kiyaye.
madalla, madalla.
Ya babu komai.
To kai kuma Jamilu, a dinga duba hanya in za a ƙetare, a rinƙa lura.
Na'am. To shi kenan likita. To madalla.
Madalla, mun gode sosai.
Mun gode.
To sai an jima.
Yawwa.
Eh.
Yawwa.
An zo lafiya, ya iyali?
Dakta, alhamdulillah wallahi. Ya aiki, ya kuma kacaniyar 'yan sansani?
Mun gode Allah.
To alhamdulillah.
Kuma ai ka san an ce duk wanda ya tsaya akan gaskiya in Allah ya yarda ba zai taɓe ba. Muna nan muna iya ƙoƙarinmu.
Wannan gaskiya. To alhamdulillah doctor. Na daɗe ina sauraron kiranka ko zuwanka. A yau ɗin nan na so in zo sansani. Ka sani da faɗa nan faɗa can. Wannan wallahi ita ta hana ni zuwa. Sai kuma gashi Allah ya kawo ka. To tun da Allah ya kawo ka yanzu me ake ciki a sansani?
Komai neman suɓucewa yake daga hannunmu.
Cewa fa ka ce kamar yaya?
Ah, to an rufe asibiti.
Subhanallahi. An rufe asibiti? Kamar ya an rufe asibiti kuma yaushe aka rufe?
Yau kwana 3 da rufe shi. Kamilu ne ya ce a rufe.
To amma akan wani dalili, doctor?
Eh to, na san dai ba sauran magani ko ƙwaya ɗaya, kuma 'yan kayan da muke aune-aune da gwaje-gwaje na likitoci duk sun lalace. A gaskiyance asibitin nan a gigice yake, wani abin takaici muna ƙoƙarin mu sami yadda za mu yi da marasa lafiyar da muke da su, wasu na ƙaruwa.
Gaba ɗaya lissafi na ya rikirkice. Domin abubuwan da ka lissafa mini, aini ina ga dakta ba su isa su sa a rufe wannan asibitin ba.
Malam, wannan da na faɗa maka ba shi kenan ba.
Subhanallah.
Akwai matsalolin cin zarafin mutane musamman yara.
Kuma dai, kuma wace ce? Ina fata dai kun kama wanda ya yi wannan barna ko?
Mun kama ɗin kenan, amma ba ganinsa muka yi ba, yarinyar da yawa cikin ne ta faɗi kowaye.
Wannan ma ƙaramar yarinya ce? Kamar wace ce?
Ƙwarai kuwa, ƙarama ce malam.
Subhanallah.
Ka san wani abu mamaki akan wannan? Kamilu da ɗan uwansa ne suka mata cikin.
Doctor, ina ganin fa gara mu yi ƙoƙari mu yi wani abu akan wannan cin zarafin fa. Abin ya wuce gona da iri, doctor.
Abin da ya kawo ni kenan musamman don mu tattauna a kai don mu samu mafita.
Kana da wani tunani akan yadda za mu ɓullo ma wannan al'amari ne, doctor?
Eh to, ina da shi kenan.
Eh.
Mun tattauna da Pastor John ya kuma amince da mu haɗa kai har da shi mu taimaka wa mutanen nan wurin dakatar da wannan ɓarna da kuma nema waɗanda aka ci amanarsu haƙƙinsu.
Doctor, ka ce Pastor John. Pastor John. Ah, kar dai ka ce mu Pastor John ɗin da kuke a sansani tare da shi.
A shi kuwa ya nuna sha'awarsa sosai wajen taimakawa mutanen nan.
To amma yana da wani ne da zai haɗa mu da shi don ya taimaka mana, doctor?
To Malam Bashir, shi ya sa na zo domin mu yi magana da kai mu sa ranar da za mu zauna mu uku duk da shi domin mu tattauna akan wannan matsala.
Likita, yanzu ina ganin gaskiya ba mu da wani lokacin da za mu ɓata. An ce da sanyin safiya fa ake kama fara. Kar mu kuskura mu yi wasa da wannan damar da muka samu.
Malam, magana yau da ya ta wuce dan yamma ta yi, ba lokacin da za mu kira fasto don ya zo mu tattauna, mu bar wa gobe.
Gaskiya. To alhamdulillah.
Kamar ƙarfe 10 na safe sai mu haɗu mu tattauna mu ɓullo da hanyar da za mu bi don ɗaukan matakin da ya dace.
Eh. Gaskiya ne, doctor. Baka faɗi komai ba sai gaskiya wallahi, domin yanzu haka lokaci yayi. To ba komai, Allah ya nuna mana goben da rai da lafiya. Kaga duk abin da muka tattauna, ina da sauran lokacin da zan je wurin 'yan sanda.
Wurin 'yan sanda kuma? Me ya faru? Me za ka yi kuma a wurin 'yan sanda?
A'a doctor, ba wai wani ne a police station ɗin ba, wata matsalar ce dai za ta kai ni. Tun da aka kai harin nan na kasuwa, ƙanwar wata ɗaliba ta taɓata kuma ana da kyakkyawan zaton tana kasuwar lokacin da aka kai harin.
Kuma kuna jin yarinyar tana raye?
To, muna dai fatan haka ne a doctor, saboda mun duba duk inda ya kamata mu duba ba mu ganta ba, ba mu kuma ga alamar ta ba har yanzu.
To su 'yan sanda me suka ce muku?
Doctor, kamar yadda ka dai sani ne dai, har yanzu ba wata magana mai ƙarfi daga wajensu. Sai su sa mu yi bayani mu share, mu ƙara yin bayani mu share, har yanzu ba su gamsu da bayanan da muke rubuta musu ba. Ba san wani irin hali ake ciki ba.
Babban matsala ta da tsarin ƙasar nan kenan, duk wani abu da yake buƙatar kulawar gaggawa ba a ɗaukar ta da gaske, sai ka ga wasa a ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kun yi tunanin duba sansanonin 'yan gudun hijirar da muke da su kuwa?
Ban taɓa kawo wannan tunanin ba. To amma likita, ba ka ganin ya yi nisa? Eh, a ce mun tashi daga nan mun je har can.
A'a, Malam, nisa a wannan maganar? Kun je duk inda ya kamata ku je amma ba ta can, to me ya rage in ba sansani ba? An ce in raƙumin ka fa ya ɓata har akurki ma ka duba.
Gaskiya dakta, amma babbar matsalar da za mu fuskanta ita ce Zirga-zirga da ke tsakanin wannan sansanin zuwa can. Tafiyar ba kaɗan ba ce, doctor.
In wannan ce matsalar ku, to ga dabara.
Na jin ka, doctor.
In kuna da hoton yarinyar, me zai hana ku aika da ɗaya kowane sansani?
Eh.
Sai ku ba da cigiyarta. Me ka gani?
Likita, wani abin da ban gane ba anan shine, na ji kamar ka ce muna da wasu sansanonin da yawa. Ci nake wannan sansanin dai na 'yan gudun hijiran nan shi kaɗai ne muke da shi.
Ɗayan da ka sani, akwai wasu guda biyu da suke kusa da gari.
To kuma yarinyar da muke nema ba ta da wani hoto. Mutanen da ke kokowar abincin da za su ci, ina suke da lokacin ɗaukar hoto? Eh?
Allah ya sauka.
Amin.
To ni zan koma.
To.
Amma ina barin nan zan kira fasto in sanar da shi haɗuwanmu ta gobe da ƙarfe 10.
To alhamdulillah.
Sannan a ina za mu haɗu?
To ina ganin ya kamata kawai a ce mun haɗu a shagon nan na kusa da makarantar mu. Ka san akwai wani shago a wurin wanda ake sa lema a gabansa.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai. To yayi.
Eh, to ina ga mu haɗu a wurin kawai.
Eh, zan sanar da fasto.
To shikenan babu.
To madalla.
To na gode, doctor.
To ni na wuce.
To insha Allah.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
So, kun san abin da ya sa ni taho da ku nan ne?
A'a, yallaɓai.
Saboda na ji kuna ta kukan rashin kuɗi da kuma rashin abin yi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma abun kunya na kun baro ƙauyenku kun taho nan ne don biɗar kuɗi.
Eh. Wannan gaskiya ne.
Kuma ku taho ku koma haka nan hannu rabana. Shi yasa na ce to bari in taho in gwada muku.
Gaskiya ne.
Kun ga gina gada aka yi?
Eh.
Ye.
To tauta.
Ase?
To,
Sannan kai in haɗa ku da shi injiniya. Amma in kuna iya aiki na na leburanci.
ah, ta.
To.
Don ka haɗa siminti na a kwaɓa da
Tab.
Eh.
kuma ɗaukar kankare.
Yayi,
Ah,
In kuna
yayi.
yayi.
iyawa in haɗa ku da shi ku kama.
Yallaɓai, wallahi yanzu ne za a fara ko sai yaushe?
A, ai ba a aiki ranar Lahadi.
To. To.
Kuna iya hankuri sai Allah ya kai muna rai gobe. Sai ku taho a kama aiki da sassafe.
To.
Ai ni yallaɓai, idan ka ce mu kwaɓe ma yanzu ne, to zan iya kwaɓewa.
Na'am.
Yallaɓai, za mu yi.
Aw.
Mu ko share-share ne in ka ce mu fara za mu iya fara yanzu yanzu.
Eh, ƙwarai kuwa haka ne kam.
Yau.
A'a.
Eh.
Ku yi hankuri har Allah shi kai mana rai gobe.
To.
Amma fa ba shara ba ce. Aiki na na ƙarhi za ku zage ku kama yi ne don wallahi kwaɓar siminti ta da ɗaukar kankare.
A? To ba shi muka fito nema ba?
Yallaɓai, ai mu ai abin da muka zo nema kenan.
Yawwa. To in Allah ya so yanzu za mu tafi in saka ku mota. Ku kama hanya ku tafi can sansaninku.
To. A?
Alhamdulillah.
Gobe da safe ƙarfe 8 taimako nan ne.
To. Wato, yallaɓai, ni fa dama a can baya ma sai da na faɗa.
Aw.
Na ce Allah ne kawai ya haɗa mu da ke, kuma mu haɗuwanmu da ke kan mun san alkhairi ne. Na farko dai ranki shi daɗe,
Haka ne, haka ne.
Aw.
kin samar mana da abin da za mu yi.
Ƙwarai kuwa.
Allah sarki.
Sannan abu na biyu ranki shi daɗe, kin yi mana hanyar kuɗin da za mu tafi, mu hau mota mu koma ƙauyenmu.
Aw.
Madalla.
Ye, to saboda haka ba abin da za mu ce miki sai godiya.
To, yawa, ga na ukunsu ma ya ba mu aikin yi?
Yawwa.
A'a,
Ai sai godiya.
Kin gani ko? Sai godiya wallahi.
to ai mu gode wa Allah.
Yawa,
Ye.
Ni dai abin da naka so ku gane yanzu ba har kuɗin kirki aka biya ba.
mun gode.
Don kowace rana 1,200 aka biya.
Eh. Ba komai yallaɓai, za mu yi.
Kuma kuna tashi da aiki kuna wanke jiki, shi injiniya ɗan kwangilan shi zai biya kowa kuɗi ne a hannu ne.
Alhamdulillah. Yanzu kullum za a dinga biya kenan.
Kullum in Allah ya kai mana rai.
To alhamdulillah.
Ai ni yallaɓai na so ma a ce mun fara aikin nan yau. Ba ma sai gobe ba.
A'a Jamilu, gakka damu, a yi hankuri har Allah shi kai mana rai goben, ka ji ko?
To shi kenan Allah ya kai mu.
Eh, ku dai je gida yanzu a ganka, in ya so ku yi musu bayanin halin da kuka abin ka. Gobe ku taho tun da wuri.
To alhamdulillah.
To shi kenan.
Yawwa.
Yallaɓai, to kaman di ƙarfe nawa ne za mu iso gurin?
A'a, ni ce muku ƙarfe 8.
To
Ku tabbatar nan ne 8 ta yi muku.
To yallaɓai mun gode.
alhamdulillah.
Yawwa.
In Allah da za mu zo.
Alhamdulillah. Eh.
To yanzu,
Allah ya ba da ladan taimako yallaɓai.
Za a zo insha Allahu.
Allah ya ba da lada.
Eh.
to yanzu mu tai in sauke ku koko don ku kama hanyar tafiya gida.
To yallaɓai.
To madalla, ba komai mun gode yallaɓai, to bismillah mu je.
To shi kenan.
Yanzu idan muna son mu zo gobe, ta ina za mu je mu shiga mota kenan? Saboda kin san fa mu ba wai mun san ko ina ba ne ba fa.
Eh to, Kuma ka hayi gaskiya kai ɗan Fulani.
Yawwa.
Idan kun ka hawo mota da can sansanin ku, to ku ce a aje ku a mahaɗa bakwai.
To.
Yawwa.
Ana sauke ku ga inda mota take ce ne?
Can gurin?
Awo.
Can
To can wannan wuri na an mahaɗa bakwai.
Ga wasu motoci a gurin.
Yawwa, to kun ga ai da kafa kuna ƙarasawa.
Da adaidaita sahu. Yawwa.
Awo. To sai ku kamo hanya ku taho.
To.
Mun gode.
Yawwa.
To alhamdulillah.
To bismillah.
To shikenan.
Allah shi kiyaye.
Madalla. Madalla. Madalla.